A labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa gwamnonin ƙasar nan bisa amincewa da ƙudurin haraji. A kuma labaran za ku ji cewa matatar Dangote ta ƙara farashin man fetur zuwa Naira 955. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa za a yi bikin rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a cikin ɗaki. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan saboda amincewa da suka yi da ƙudurin yin gyara ga dokar haraji wanda yanzu ke gaban Majalisar Dokokin Tarayya domin neman amincewa. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya fitar. Shugaba Tinubu ya jinjina wa gwamnoni kan sadaukarwarsu wanda za ta samar da haɗin kai tsakanin shugabanni a faɗin ƙasar nan ba tare da la'akari da ɓangaranci ko ƙabilanci ko kuma na siyasa ba. A cewar sanarwar, Tinubu ya ce sabunta dokar harajin ƙasar nan wanda tuni aka daina yayinta abu ne mai muhimmanci. A ranar Alhamis ne dai gwamnonin ƙasar nan suka amince da ƙudurin dokar harajin bayan sun yi mata wasu 'yan gyare-gyare. Dokar, wanda Shugaba Tinubu ya gabatar wa Majalisar Dokokin ƙasar nan, ta haifar da zazzafan muhawara, lamarin da ya kai ga jinkirin amincewa da ita. Tun da farko gwamnoni da dattijan yankin arewacin ƙasar nan sun yi watsi da ƙudurin, inda suka bayyana shi a matsayin wanda zai cutar da al'umma. Daga baya Shugaba Tinubu ya buƙaci ma'aikatar shari'a ta ƙasar nan ta yi aiki tare da Majalisar Dokoki domin warware matsalolin da suka janyo cece-kuce a kan dokar. Yanzu dai Tinubu ya buƙaci Majalisar Dokokin Tarayyar ƙasar nan ta hanzarta a tattauna kan ƙudurin harajin domin amincewa. A nan kuma gwamnatin tarayya ta sake bayar da kwangilar gyaran babban titin Abuja zuwa Kaduna ga wasu kamfanoni uku bayan karɓe aikin daga kamfanin Julius Berger. Ministocin ayyuka da watsa labarai na ƙasar nan ne suka sanar da haka yayin ƙaddamar da sake aikin gyaran hanyar a ranar Alhamis a garin Tafa da ke jihar Neja. Gwamnatin ta ce an ba wa kamfanonin watanni 14 su kammala aikin, kamar yadda ministan yaɗa labarai na ƙasar nan Alhaji Muhammad Idris ya bayyana. Ministocin sun ƙara da cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu a shirye yake ya tabbatar an kammala aikin a wa'adin da ya bayar. Ministan Kuɗi Wale Edun ya buƙaci 'yan ƙasar nan su baiwa gwamnati lokaci, kasancewar tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasar nan zai sauko nan ba da jimawa ba. Ya bayyana hakan ne a hirarsa da manema labarai, inda ya ce ya amanna cewa hauhawar farashin kayayyakin da a yanzu ta kai kashi 35 za ta ragu da rabi cikin shekarar nan. Ya alaƙanta matsalar tattalin arziki da ƙasar nan ke fuskanta kan gyare-gyaren harkokin kuɗi da gwamnati ta yi a baya-bayan nan. Sai dai ya yi imanin cewa 'yan ƙasar nan za su ga amfanin haka nan ba da jimawa ba. Ƙwararru a fannin tattalin arziki sun alaƙanta hauhawar farashin kayayyaki kan karyewar darajar kuɗin ƙasar nan da cire tallafin man fetur da kuma matuƙar buƙatar kayayyaki a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ta ce man fetur ɗin da matatar mai ta Dangote ke samarwa na matuƙar tasiri a kasuwar man fetur da yankin Turai. Matatar man ta Dangote da ke iya samar da mai ganga 500,000 ta fara aiki ne a cikin watan Janairun bara, sannan ta fara samar da man fetur a cikin watan Satumba. Matatar ta dogara ne da samo ɗanyen mai daga ƙasashen waje don samar da man fetur, wanda hakan ne ke tasiri kai tsaye ga harkokin kasuwancin man a duniya. Sai dai a daidai lokacin da wasu ke mamaki a nasu ɓangaren, Injiniya Yabagi Sani, wanda masani ne akan harkokin makamashi, ya ce kalaman na ƙungiyar ta OPEC bai zo musu da mamaki ba. A nan kuma matatar man fetur ta Dangote ta sanar da ƙara farashin man fetur zuwa Naira 955. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Juma'a kan ƙara farashin man, inda matatar ta ce za ta ringa sayar da kowace lita akan farashin Naira 955 ga kwastomomin da za su saya tsakanin lita miliyan 2 zuwa lita miliyan 4.99. Sai dai sanarwar ta ce masu sanya fetur ɗin da yawa daga lita miliyan zuwa sama za su ringa saya ne akan Naira 950. Daga ƙetare, za a mayar da bikin rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka wanda za a yi a ranar Litinin zuwa cikin wani ɗakin taro. An kwashe makonni ana shirya yadda za a yi bikin a farfajiyar Majalisar Dokokin Amurka da ke birnin Washington. Sai dai a yanzu an yanke shawarar yin bikin a cikin wani ɗakin taro. Wannan sauyi na nufin mutane ƙalilan ne za su samu halartar wurin rantsuwar. Sai dai Donald Trump ya ce za a haska kai tsaye yadda rantsuwar za ta gudana a wani katafaren ɗakin taro da ke maƙwabtaka da majalisar. Ronald Reagan ne shugaban ƙasa na ƙarshe da aka yi bikin rantsar da shi a cikin ɗakin taro lokacin da ya sha rantsuwar wa'adin mulkinsa na biyu a shekarar 1985. Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
A labarin tun da fara kun ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa gwamnonin ƙasar nan bisa amincewa da ƙudurin haraji. A kuma labarin kun ji cewa matatar Dangote ta ƙara farashin man fetur zuwa naira 955. Da ya ƙetare a labaran kun ji cewa za a rantsar da shugaban ƙasar Amurka a cikin ɗaki. Za ku yi ci gaba da bibiyar mu a shafinmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labarai da zarar an ɗaura. Bisalam.